Kallon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakan Damiya TV haske al'umma tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya kamar kowane lokaci domin sanar da ku halin da duniya take ciki. A yau za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda daga can Najeriya za ku ji cewa babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya ce sojojin ƙasar za su yi duk mai yiwuwa domin daƙile ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a jihar Neja da ma sauran sassan ƙasar ta Najeriya. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai wasu mahara suka farwa kasuwar daji da ke jihar Neja, inda suka kashe fiye da mutum 40 tare da yin garkuwa da wasu kafin su ƙona kasuwar. Laftanar Janar Saibu Shaidu ya ce ƙasar za su mayar da hankali wajen aiwatar da umarnin shugaban ƙasa na kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar nan ya ambato shi yana cewa bayan harin na Neja, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da mutanen da maharan suka sace a lokacin harin. Za mu baza jami'an tsaronmu a sassan ƙasar domin cimma kudurorinmu na mayar da Najeriya mai zaman lafiya da abin doka, in ji shi. Daga can ƙasar Mali kuwa za ku ji cewa 'yan siyasar Mali sun yi watsi da shirin gwamnati na yi wa dokokin siyasa gyara. A jawabin da ya gabatar dangane da shiga sabuwar shekara, shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita ya ce a cikin wannan shekara zai gabatar da daftarin doka da zai fayyace sharuɗan da dole ne sai an cika su kafin bayar da izinin sake kafa jam'iyyun siyasa a ƙasar Mali. To sai dai Etienne Fakaba Sissoko, ɗaya daga cikin 'yan siyasan da ke gudun hijira a ƙetare kuma kakakin ƙawancin CFR wanda Imam Dikko ya kafa ya sake dawowa da demokradiyya, ya ce ikirari na shugaba Goita ba shi da wani mahimmanci a wajensu. Daga ƙasar Uganda kuwa, Uganda ta haramta yaɗa duk wani gangami kai tsaye a kafafen sadarwa daidai lokacin da zaɓe ke ci gaba da karatowa a Uganda. Gwamnatin ƙasar ta sanar da haramci kan yaɗa zanga-zanga ko duk wani gangami kai tsaye ta kafafen sada zumunta a wani yanayi da shugaba Yoweri Museveni ke neman sabon wa'adi domin tsawaita mulkinsa na shekaru 40 a cikin ƙasar ta gabashin Afirka. Tun gabanin wannan zaɓe dai ake da za a gudanar a ranar 15 ga watan da muke ciki na Janairu, mahukuntan Uganda sun kame ɗaruruwan magoya baya 'yan adawa tare da ɗaukar tsauraran matakai domin janye duk wata barazana da ka iya haddasa yamutsi a zaɓen wanda za a sake karawa tsakanin shugaba mai ci Yoweri Museveni mai shekaru 81 da kuma mawaƙin nan da ya juye zuwa ɗan siyasa wato Bobi Wine mai shekaru 43. Ma'aikatar sadarwa da fasaha ta Uganda ta fitar da sanarwar da ke haramta yada duk wani gangami ko tarzoma ko rikici, wanda ta ce yada su kai tsaye a kafafen sada zumunta ba komai zai haifar ba face tsoro da razani a tsakanin jama'a gabanin babban zaɓen nan da kwanaki 10 masu zuwa da za a gudanar. Labarin da ya zo mana daga can ƙasar Iran kuwa a yau shine 'yan Iran ɗin 35 sun mutu a zanga-zanga kan matsalar tattalin arziki, yayin da jami'an tsaron suka yi arangama da masu zanga-zanga a tsakiyar Tehran, babban birnin Iran, sakamakon taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Wannan baya rasa nasaba ga matakin da babban bankin Iran ya rage na tallafin musayar dala. Masu zanga-zangar da suka fusata game da matsalar tattalin arzikin da Iran ke fuskanta sun yi zaman dirsin a wani yanki na hada-hadar kasuwanci a babban birnin Tehran, amma jami'an tsaro sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa su, lamarin da ya tilasta rufe babbar kasuwar. A cewar masu fafutuka da ke zaune a ƙasashen waje, zanga-zangar da tashin hankalin da ke da alaka da rikicin tattalin arziki sun yi sanadiyar kashe akalla mutane 35 tare da kama mutane sama da 1,200. Sai dai ana sa ran zanga-zangar za ta ƙara ta'azzara bayan da babban bankin Iran ya rage farashin musayar dala, wanda zai iya ƙara hauhawar farashin kayayyakin bukatun yau da kullum. Wannan matakin ya zo ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa da yawa suka riga suka rasa kuɗin ajiyarsu saboda takunkumin da ƙasashen yamma suka sanya wa Iran na tsawon shekaru. Shugaba Masoud Pezeshkian ya ba da umarnin a gudanar da bincike akan zanga-zangar, yana mai gargaɗin cewa rikicin na iya zama mai wahala wajen shawo kansa a nan gaba idan ba a daƙile shi ba. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya kai ziyara Somaliland. Ba a bayyana dalilin ziyararsa a Hargeisa ba, amma Gideon Sa'ar ya ce ya je Somaliland ƙasa da wata guda bayan da Isra'ila ta amince da ita a hukumance a ranar 26 ga watan Disamba 2025 a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta.
Duk da ci gaba da ɗaukanta da Somaliya ke yi a matsayin wani yankinta, amma ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya isa Somaliland a wannan Talatar, a jiya Talata, ƙasa da makonni 2 baya da ƙasarsa ta amince da ƙasar da ta ayyana ta akan matsayin mai 'yancin kanta. Sanarwar da ta fito daga fadar shugaban ƙasar Somaliland ta ce tawagar ta Isra'ila ta sauka a Hargeisa, babban birnin, inda jami'an gwamnatin Somaliland suka tarbe su a filin jirgin sama. Ita dai Isra'ila ta amince da Somaliland a hukumance a ranar 26 ga watan Disambar na shekarar da ta gabata a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, matakin da ke zama farau tun bayan ɓallewarta daga Somaliya a shekarar 1991. Majalisar Ɗinkin Duniya a nata ɓangaren ta gudanar da taro kan Maduro da Amurka, yayin da Amurka ta gurfanar da shugaban Venezuela Nicolas Maduro a gaban kotu a jiya a birnin New York. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da zamansa bisa buƙatar da hakan a Colombia ta gabatar, wacce ke kallon matakin sojin da Amurka ta ɗauka kan makwabciyarta da kuma kama Maduro a matsayin barazana ga zaman lafiya a ƙasashen duniya. A yayin zaman kwamitin na jiya, wasu ƙasashen ƙarƙashin jagorancin Argentina sun fito fili inda suka yaba wa Amurka kan matakin da ta ɗauka a Venezuela. A gefe guda kuwa, ƙasashe irin su Rasha da China sun yi Allah wadai da matakin na Amurka, wanda suka ce ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. To sai dai jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Mike Waltz ya kare matakin ta ƙasarsa da ta ɗauka kan Venezuela. Ita ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki wannan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka kan Venezuela ta bakin mataimakiyar babban sakataren kan harkokin ƙasashen duniya. Bisa shirin Donald Trump na shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke ci gaba da tafkawa da Ukraine da ke dasawa a Ukraine ketar wato wakilan Amurka a birnin Paris domin tattauna batun tabbatar da tsaro a ƙasashen. Wakilan ƙasashe 35, ciki har da shugabannin ƙasashe 27, na neman daidaita matsaya tsakanin Washington da kuma Kiev Turai kan kyautata tsaro a Ukraine domin kawo ƙarshen rikicin mafi muni da aka fuskanta a nahiyar Turai tun bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Wakili na musamman na shugaban Amurka Donald Trump Steve Witkoff da surukinsa Jared Kushner za su halarci taron ƙawancen wanda Faransa da Burtaniya suka kaddamar a bazara. Shugabannin na neman hanyar fuskantar alƙibla guda kan hanyoyin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Ukraine da kuma Rasha, da kuma matakan da za a ɗauka a kan ƙasar da za ta saba wa alkawari. Kazalika kuma a tattauna domin tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen da suka daɗe suna tafka yaƙi a tsakaninsu. Bangaren labarun wasanni kuwa, yau za ku ji cewa dan wasan gaban Najeriya Ademola Lookman ya ce babu wani saɓani tsakaninsa da abokin wasansa wato Victor Osimhen. Hakan na zuwa ne bayan da aka ga Osimhen ya je gaban Lookman yana yi masa ihu kan cewa bai bashi ƙwallo ba yayin buga wasa tsakanin Najeriya da ƙasar Mozambique a ranar Litinin din da ta gabata. Magoya bayan tawagar ta Super Eagles da dama sun nuna ɓacin ransu kan abin da Osimhen ɗin ya yi. Sai dai Lookman ɗin ya wallafa hotonsa tare da Osimhen a shafinsa na Instagram inda yake cewa muna tare a kowane lokaci. Najeriya dai tamu damar zuwa zagayen kwata final a gasar cin kofin Afirka da ake yi ci gaba da yi a ƙasar Morocco bayan doke ƙasar Mozambique da ci 4 da banza. Masu mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkanin shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar mu da kuma sanar da ku halin da duniya take ciki. Za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com. A kazalika za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na Bakandamiya TV hasken al'umma. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.